Kwantar da hankalinka, ya amintaccen Lionel Andres Messi, domin wannan ba wai rashin nasara ba ce, wannan ya kasance wani ɓangare ne na miƙa sarautar da kai wa ɗan wasa Lamine Yamal. Akwai shan kayi da ke zuwa da raɗaɗi da jin zafi, amma irin wannan ya buɗe sabon babi. Kuma wataƙila a wannan lokacin ƙaddarar ce ta zo a haka. Yaron da yake mafarki tun yana ƙarami ya kasance kamar Lionel Messi, amma kuma a yau a matakin shekarunsa na 19 ya ɗaga kambun World Cup a gaban ɗan wasa Messi. Ɗan wasa Messi, wadda ya shafe kusan sama da shekaru 20 yana karya abin da ba zai yiwu ba, wato record after record breaking. Kuma ya sanya ƙwallon ƙafa ya kasance mafi girman wasa da aka fi so a duniya a halin yanzu. A halin yanzu Lionel Messi zai iya tafiya cikin kwanciyar hankali, sannan kuma yana sane da cewa bai bar komai ba. Ya kasance gwarzo sannan kuma cikakken ɗan wasa da al'umma ta ɗauka a matsayin abin koyi. Amma kuma wasu suna kwatanta kansu da shi, duk da cewa lambobin yabo ya ce komai. Messi World Cup winner, Messi Champions League winner, Messi Copa America winner, Messi the greatest player of all time. Amma ko da yake dukkanin wannan maganan shine ma'anarsa kamar haka: Messi sarkin 'yan wasa a duniya. Kuma bugu da ƙari zai ci gaba da kasancewa a matsayinsa na sarki har abada. Idan wannan ita ce bankwana da ɗan wasa Lionel Messi ya bayar, to muna gode mishi da komai. Domin wannan ba faɗuwa ba ce face mika kambun sarauta da kai. Domin ƙwallon ƙafa ba za ta taɓa mantawa da mutumin da ya sauya tarihi na har abada ba. Domin idan wannan shine daren da sabon zamani ya fara, to wannan shine zai kasance daren da tarihinka ya kasance madawwami. Shin za ku iya bani amsar magana ta? Messi, the greatest player of all time. Ya kai ƙasarsa Argentina final na World Cup har sau uku, yayin da ya ci ɗaya, amma kuma wasu ba su taɓa zuwa nan ba. Sun maƙale a saharar ƙasar Morocco da kuma tsibirin Barcelona.
An yi cikakken bayani kan jami'an tsaro da su kula da shi, domin liyafar ta kasance mai guba a cikin filin wasa. Magoya baya sun yi kururuwa da nufin za su cimma ɗan wasa Figo, wanda ke nuni da cewa a kashe ɗan wasa Luis Figo. A yayin wannan wasan nasu na El Clasico, an jajjefi ɗan wasa Luis Figo, wanda suka hada da tsabar kuɗi irin su wayoyin hannu, rabin bulo da kuma sarkan keke, har ma kuma da kan alade. Bayan an busa wusur na ƙarshe, a yayin hirar ɗan wasa Luis Figo da 'yan jarida, inda ya shaida wa gidan jarida Bleacher Report: "Na san wannan wasan zai kasance mara kyau a gare ni, kuma saboda kafafen watsa labarai su suka kirkiro hakan ta kasance. Magoya baya wasu mutane ne wanda ba su da ra'ayin kansu. So da yawa wasu ra'ayin suna zuwa musu ne a wasu kafafen watsa labarai, kuma hakan ita ce ribar su domin su tallafa shafin su. A wannan yanayin ma 'yan jaridu su suka zafafa abin kafin wasan. A gare ni, duk da hamayyar da za a yi, ƙwallon ƙafa wasa ne, bai kamata abubuwa su keta iyakokin wasanni ba. Idan wani mummunar abu ya faru, to mutane mafi yawansu za su ji suna da laifi." Ɗan wasa Luis Figo shine fitilar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a wannan lokacin, kuma shine ɗan wasa na farko da Florentino Perez ya fara siya. Daga baya kuma akwai irin su ɗan wasa Zinedine Zidane, Ronaldo Nazario na Brazil da kuma ɗan wasa David Beckham. Rashin da Barcelona ta yi na ɗan wasa Luis Figo ya kasance wani rauni na shekaru 3 ba tare da nasarar samun kofuna ba. Kuma da alama shugabannin Barcelona sun fi sha'awan yi wa ɗan wasa Luis Figo tsama akan magance matsalolinsu na cikin gida. Sai dai kuma Barcelona ta fara dawowa da mejonta a lokacin da Joan Laporta ya kasance a matsayin shugaba, inda Laporta ya kulle yarjejeniya da ɗan wasa Ronaldinho a shekarar 2003, kuma farin cikin da ɗan wasan ƙasan Brazil din ya baiwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da kuma rawar da ya taka wajen taimakawa Barcelona ta lashe kofin zakar nahiyar Turai a shekarar 2006, wanda hakan ya dawo da hasken fitila a Camp Nou tun bayan da aka rasa ɗan wasa Luis Figo. Magoya bayan Barcelona sun ga yadda shugaba Laporta ya siya ɗan wasa Samuel Eto'o, wanda aka jefar da shi a makarantar koyon ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. An siya ɗan wasa Samuel Eto'o ne daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Mallorca a matsayin wani ma'auni na ramuwar gayya kan fim ɗin ɗan wasa Luis Figo. Ɗan wasa Samuel Eto'o ya kasance gwani a kulob ɗin, kuma ya kasance yana samun nasarar cin ƙwallo. Yayin da shugaba Laporta ke shugaban ƙasa, an yi ƙoƙari a sasanta ɗan wasa Luis Figo da kulob ɗin don saboda damuwar Firayim Ministan ƙasar Portugal. Figo ya yi kuka da cewa ya kasa zuwa Barcelona, inda matarsa ke da gidan cin abinci na Japan, wanda hakan ya sa dole ne ta rufe ba tare da an yi mata fyaɗe ba a bainar jama'a. Ƙoƙarin shiri tsakanin ɗan wasa Luis Figo da Laporta ya ci tura. A halin yanzu dai Barcelona da Real Madrid.